Bismillahirrahmanirrahim. Abasa, abasa.
Baba, a wannan karatun kamar akwai gyara a cikin shi fa, ba haka yake ba. Kai, ni za ka ce za ka yi ma gyara ko ka koya ma karatu? Tun 1941 muke zuwa makaranta muke karatu. Sai yanzu da ka samu na saka makaranta za ka zo ka ce za ka koya ma yadda ake karatun Ƙur'ani. A'a baba, ba haka ba ne ba. Shi karatu ba wai daɗewar shekaru ba ne ba ko 1941 ko wani abu. Abin da ake buƙata shine ka gyara karatun daidai, ko yaro ya yi daidai ko babban ya yi daidai duk ɗaya ne, ba wai shekaru ba ne ba baba. To in dai haka ne mun daɗe muna tafka asara, muna ma gwamnati aiki ba mu gyara tsakaninmu ga Allah. Wallahi ina gaya ma yawa yawan mu ma'aikatan gwamnati in ba aiki muka gama muka aje ba, duk yawa yawan ma'aikatan gwamnati haka muke. Babu ruwanmu sai daga baya sannan mu ce za mu gyara tsakaninmu da Allah. Wanda kawai ya mutu bai gyara ba, to sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba ka yaye mana. Yanzu ran nan da aka sa wannan abokin naka wanda ya aje aiki kafin kai da wata 2 ya ja sallar magariba liman bai zo ba. Sai aka ga girman shi aka ce ya ja sallah. Ai kau yara sun tafka dariya, an yi kusakurai cikin karatun nan. To yanzu kai za ka samo min wanda zai riƙa koyar da ni ne a hankali a hankali, ko kai ma za ka iya koyar da ni ɗin? Saboda ni na yi ganin da in yi girman kai in mutu jahili in shiga wata jahannama ƙara kai ka koya mun. Bahaushe ya ce uwar kurciyar da ba ta da gashi ɗiya ce. I baba, idan kana so me zai hana? Zan riƙa yi maka a hankali. Muna yi kaɗan kaɗan da asuba idan mun dawo masallaci. Sannan kuma da lamarece lokacin da nake tafiya makaranta sai mu tai tare, akwai baban su malaminmu, shi kuma manyan mutane ne suke karatu wurin shi. Kaga ba ma Ƙur'ani kaɗai ba, har sauran littattafai na fiƙihu sai ka karanta wurin shi. To na shirya kowace rana in Allah ya yarda, ba sai an yi sauri ba. Ko da aya biyar biyar ce tun daga ƙasa a hankali a hankali har mu ga abin da Allah zai yi. Allah ya maka albarka.